Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ga daɗi ga ɓata baki. Amfaninta da illolinta da magungunan da take yi a jikin ɗan adam. Amfanin tsamiya a jikin ɗan adam. Na farko, cushewar ciki da rashin yin bahaya. Na biyu, mura da zazzaɓi. Na uku, ciwon ciki. Na huɗu, tashin zuciya ga masu ciki. Na biyar, tsutsar ciki. Na shida, matsalolin da suka shafi hanta da maɗaciya. Illolin tsamiya a jikin ɗan adam. Na farko, tsamiya za ta iya haifar da illa ga masu ciwon sukari saboda tana rage adadin sukarin da ke cikin jini. Haka ma ga waɗanda za a iya yi wa tiyata, ana so su dakatar da shan tsamiya aƙalla makonni 2 kafin a yi tiyatar saboda wannan dalili. Na biyu, yawan shan tsamiya na iya ƙara rama, ga masu ƙiba kuwa za ta taimaka musu wajen rage ƙiba. Na uku, ba a son shan tsamiya da magungunan ibuprofen da aspirin saboda tana ƙara adadinsu da ke shiga jini. Idan hakan ya faru, magunguna ka iya yin yawa su haifar da matsala. Allah ya sa mu dace, amin.